An sadda sai mushkilta. An sadda, afwan.
Ba damuwa.
Ok, khalas. Gida asira bas. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Ok, zai ko? الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين رضوان الله عليهم أجمعين. Matsaloli da suna da nassi a kansu su ne waɗanda malaman usulu suka raba su gida uku: almasailu zanniyatu subut, zanniyatu dilala. Sannan almasailu zanniyatu subut, qat'iyatu dilala. Sannan masailu qat'iyatu subut, zanniyatu dilala. Wato matsala, wato wajen tabbacin koko wajen dangancinta ga inda ta fito ɗin nan akwai, wato akwai bayani a kansu, koko ba yankakke ba ne ba, ba yaƙini tare da inda suka fito ta gunsu ɗin nan. Kuma misalin wa'annan su ne dukkan wato nassin da bai zama mutawatir ba daga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, tunda muka cire Alƙur'ani daga abin da ake kiran shi zanniyyu subut. Alƙur'ani dukkan abin da ya zo ta ɓangaren shi, shi qat'iyyu subut ne. To dukkan sunna wadda ba ta ɗau matsayin mutawatiri ba, to zanniyatu subut ne. Zanniyatu dilala kuma, wato ma'anan da take badawa ɗin nan ba yankakke ba ne ba. Malamai ba su tsaya akan ma'ana guda ɗaya sun yanke sun ce wannan shine ma'anan da wannan nassin yake ba da shi, ba a buƙatan wani ma'ana daban, ba a buƙatan wani bincike daban wanda zai zo, ko wani ta'awili daban wanda zai zo ya ba da wani ma'ana daban kuma. Don haka wa'annan su ne ɓangare na farko. Na biyu, zanniyatu subut, qat'iyatu dilala. Nassoshi ne waɗanda wurin zuwan su ɗin nan akwai ba mutawatirai ba ne ba, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wurin tabbacin sa ɗin nan ba mutawatiri ba ne ba, ahad, ɗaiɗaikun mutane ne suka rawaito shi, amma kuma qat'iyyu dilala ne, ma'anan da yake badawa ma'ana ne guda ɗaya, baya buƙatan bayani, baya buƙatan ta'awili, baya buƙatan tafsiri, ma'ana ne guda ɗaya. Wannan sashe na biyu kenan. Sashe na uku shine qat'iyyu thubut, zanniyu dilala. Nassi wato wurin tabbatar da dangancinsa ga inda ya fito ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yankakke ne, qat'iyyun ne, mutawatiri ne, amma ma'anar da yake badawa ɗin nan ba yankakke ba ne ba. Malamai ba su tsaya sun bashi ma'ana guda ɗaya wanda sun ce baya karɓan ta'awili. Wato yana nan ana karɓan ta'awili, wannan ta'awilin kuma an yi shi da can, yanzu ma za a yi shi, gobe kuma za a yi shi. A ƙarƙashin wannan matakin ana samun har ayoyin Alƙur'ani ana iya shigowa da su cikin wannan abu. Alƙur'ani mun ce wajen subut ne babu kokwanto cikinsa, wato dukkan ayoyin Alƙur'ani qat'iyatu subut ne, yaƙini ne cewa dukkansu sun tabbata daga Allah Maɗaukakin Sarki, amma ma'anan da suke badawa to ai ba ma'ana ne guda ɗaya ba, ma'anoni ne daban-daban. Domin haka ana iya samun mutane da can an yi tafsiri, tafsirin kuma ai ba guda ɗaya ba ne ba, tafsirai ne guda daban-daban daban-daban, ɗarurukan tafsirai. Kuma a zamaninmu na yanzu mutum zai iya tashi ya rubuta tafsiri, ba wanda zai iya kushe masa muddin sharuɗan tafsiri sun tabbata gare shi. Kuma gobe ma wani zai tashi, babu kuma wanda yake da ikon ya kushe masa, ya ce masa kai mene malamai magabata sun bari, kai kuma yanzu zaka zo ka rubuta tafsiri. A'a, domin akwai cikin ayoyin Alƙur'ani waɗanda har yanzu malamai ba su yanke sun ce ma'anansu a haka ya tsaya ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, Alƙur'ani kansa ɗin yana ɗauke da abubuwa daban-daban wanda yake sa ma'anoninsa ya bambanta. Don haka ma an bashi taken hammalul auju. To kenan a ɓangare na biyun nan wanda shine zanniyu dilala, har ayoyin Alƙur'ani suna iya shigowa ciki. To mu yau bayanin da za mu yi shi akan wato zanniyu thubut, zanniyu dilalati, wato nassoshi ne na sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama waɗanda su ba tabbatar da dangancin su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sannan kuma ma'anonin su Ba yankakke ba ne ba, ba akan guda ɗaya ba, abu ɗaya aka tsaya ba, ba yanke ma'ana guda ɗaya aka tsaya kan shi ba. Don haka malami idan ya tashi yin bincike akan wa'annan matsalolin ko a cikin wa'annan nasoshin, to yana da muhimman, yana da wata matsoliya guda biyu. Matsoliya ta farko, zai nemi hanyar da hadisin nan ya taho gare su ta kansu, wato ya bi silsila, ya bi silsila daga farkonta har ƙarshenta. Idan babu illa, ya diba, tun da dama mun ci ahad ne, wato ɗaiɗaikun mutane ne suka rawaito su. To idan akwai illa ƙarƙashin hadisi ad-da'if, hadisi mai rauni kenan. Babu illa kansu ɗin, ashe ai ba su kuɓuta daga ƙarƙashin abu da ake kiran shi zanniyu subut ba, har yanzu a ƙarƙashin waton hadisi wanda yake da abun faɗa daga ɓangaren malaman hadisi. Idan ya gama da wannan, sannan ya dawo akan ma'anan da wannan hadisin yake badawa. Bayan fa ya tabbata, shi ma wannan bincike ne mai yawa, ya nemi mazajen wannan nassin, ya tabbatar da su, ya bi su da abu da ake kiran shi ta'dil wal jurh, don ya tabbatar ma kowa abin da ya cancanta ta wajen jurhu da wajen ta'dil, wajen gyara da kuma wajen batanci idan yana da shi, har ya iso ma ƙarshen sa wanda shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mazdarin sa, don ya tabbatar mana cewar wannan nassin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Duk da kasancewarsa ba yankakke ba ne batun da ta hanyar ɗaiɗaiku ne ya zo, sai ya juya ta ɓangaren ma'ana. Wannan ma'anar me yake badawa ne? Ga abin da yake badawa. Sannan kuma idan mun zo mun bincike shi ta ɓangaren harshe ko ta ɓangaren fiƙihu, sai mu same shi yana ba da wani ma'ana daban. To kaga ma'anoni ne daban-daban kenan. Nassi guda ɗaya gashi nan ya tabbata daga gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ma'anar shi bai tabbata ba. Don haka wannan malamin wurin bincikensa sai ya zo da ma'ana daban, shi ma wannan malamin ya zo da ma'ana daban, wancan ma ya zo da wani ma'ana daban. Gobe ma idan an yi bincike zai iya zuwa da wani ma'ana daban. Wayannan ma'anonin za su iya zama dukansu kan gaskiya suke, li'anna al-haqqa yata'addad. Sannan kuma ana iya samun ɗaya ne daga cikin su yayi gaskiya, yayi wato yayi dace da gaskiya, sauran kuma ba su yi dace da gaskiya ba. Amma da wanda ya dacen da wanda bai dacen ba, dukansu abun yabo ne, ba abun kushewa ba. Domin hadisi ya tabbata, idan malami ya yi ijtihadi, ya yi bincike, sai ya zo da hukunci, wannan hukuncin ya yi dace a ciki, yana da lada guda biyu. Idan kuma yi kuskure, yana da lada guda ɗaya, ladan yin ƙoƙari wurin neman hukunci. Wancan kuma ya yi ƙoƙari sannan ya yi dace, yana da lada guda biyu. To kenan wa'annan abubuwa su ne wa'anda ake kiransu almasailu almansusu alaiha zanniyatu dilalati wa zanniyatu subut, wato abubuwa da matsaloli da akwai nassi a kansu, amma wurin wato dangancin su ga inda suka zo akwai ba yaƙini tare da su, sannan ma'anansu ba guda ɗaya ba ne ba, suna da ma'anoni daban-daban. To malamai sai suka yi bayani akan waɗannan matsalolin, suka zo da misalai misalansu. Sun ce matsala irin na ƙabulu da ake yi da kuma sadalu. Kaga akwai nassi da ya zo, amma nassi ne na ahad. Sannan hadisi, wato yin alƙunut cikin sallan asuba da rashin yinta, matsaloli ne na wato ahad, ayoyi hadisai ne na ahad. Sannan kuma sun ce matan da mijinta ya tilasta ta ya sadu da ita a ranar waton azumi, shi ma yin kafaranta, ta yi kafara ko ba za ta yi ba, shi ma waton hadisi ne na ahad. Don haka ana sa shi ƙarƙashin zanniyu dilalati ko zanniyu subut. Ba ka da daman ka yanke hukunci guda ɗaya ka ce idan dole ne mutum ya bi wannan hukuncin da ka zo da shi. Idan mutum ya saba maka, ya yi kuskure ko ya yi bid'a ko ya kage ma Allah abin da Allah ko ya kage ma Annabi abin da sallallahu alaihi wasallam abin da bai faɗa ba. To wa'annan su ne takaitattun misalai akan abubuwa da su nassi ya zo tare da su, amma ba su da yankakken ma'ana da kuma tabbacin su akan tushen su ba yankakke ba ne ba. Nususun zanniyatu dilalati, zanniyatu athubut.
Don haka malamai suka ci gaba da bayanin cewar idan mutum ya zo yana bincike akan wannan, ya kula da abubuwa guda biyu. Abu na farko, mutumin da zai yi bincike akan wannan dole sai in ya kasance yana da guzuri babba daga abu da ake kiran shi maqasid shari'ati. Wani ilimi ne mai zaman kanshi, manufofin shari'a. Allah Maɗaukakin sarki nassi ya zo da shi, nassi yana da zahiri, amma menene ne manufan wannan nassi? Yawanci nassoshin Alkur'ani da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna karkatuwa ne akan at-taysir, domin shi Alkur'ani kansa ya ginu akan taysir, wato sassautawa. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Dan haka mutum ya kula da ɓangaren wato sassautawa, kada ya koma akan ɓangaren wato kushewa ko tilasta ma mutane ya matsa musu. Aha, inna dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Addini mai sauƙi ne, dukkan wanda ya jayayya da addini sai idan ya fada shi, ya fadar da shi, jefar da shi. Aha, dan haka mutum ya kula da wayannan abubuwa. To na farko yana da maqasid shari'ati, yana da usulul fiqh, yana da kuma abu da ake kiran shi alqawaidul fiqhiyya, ka'idojin da fiqhu ya ginu akan su. Fiqhu ya ginu akan matsaloli daban-daban, ta nan ne malamai suka sami saɓani tsakanin su. Wasu sun tsaya akan masadiru tashri'i guda hudun nan ne kawai, alqur'anu was sunnatu wal qiyasu wal ijma'u wal qiyas. Nan suka tsaya, daga wa'annan abubuwan ne za su yi istinbati abinda Allah ya nufe mu da shi, la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum ɗin nan, akan wa'annan abubuwan suke yin dogaro, sai su shigo mu ayoyin Alqur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen bincike, sai su bujuro da hukunce hukuncen abubuwa. To wa'annan wasu malamai akan wa'annan suka tsaya, wasu kuma suka ci gaba suka hada da al-istihsan, al-istishab, da urfu da shar'u man qablana. Wato al-istihsan, kyautata abu da addini yake kyautata shi, sai ka zo ka nemi ka gina hukunci a kan shi, tunda ka san Alkur'ani da sunnan ma'aiki suna kai kyautata wa'annan abubuwa ko matsaloli irin wa'annan. To duk da kasancewar su ba su da nasi, sai ka zo ka kyautata abun da Alkur'ani da can yake kyautata irin wa'annan abubuwan, sai ka gina hukunci a kansa. Al-istishab, istishab kuma wato daga sahiba shay, ka aboci abun da da can yana da hukunci, sai ka zo da shi akan abun da bai da hukunci, sai ka gina masa hukunci diba da kasancewar wannan abun yana da hukunci irin wannan abun, sai ka yi hukunci a kansa. Ka ɗauki wancan abun ka zo da shi, ka laƙa shi akan wannan abun, ka ba shi wancan hukuncin da aka ba ma wancan abun da dacen akwai nasi akan shi. Sannan shar'u man qablana, shari'an waɗanda suka gabace mu daga al'ummu dacen suka zo suka gabace mu. To abin da an yadda da shi, abin da yake da halacci, abin da yake mubah a cikin shari'an da ta gabace mu, mu ma a wurin mu mubah ne, sai idan wani nassi ya tashi ya haramtar da shi, ko ya hane shi, ko ya kushe shi. Don haka shar'u man qablana ma lam yarid nassun mani'un, muddin wani abu bai tashi ya hana shi ba, za mu yi aiki da shi. To wasu malamai sun ɗauka suka yi amfani da wa'annan abubuwa, sai suka gina wato hukunce-hukunce akan abubuwa da suka bujure musu a zamaninsu. To wannan abu na farko kenan, maqasidu shari'ati, usulul fiqh, alqawaidul fiqhiyya, dole mutum sai ya kasance yana tare da su. Sannan na biyu kuma shine abu da ake kiran shi ilmul ijtima' wa masailu al-asr, ko fiqh, abu da ake kiran shi fiqhul waqi'. Mutum dole sai in ya kasance yana da abu da ake kiran shi fiqhul waqi', fiqhi na zamani, ilimin zamani, ba wa ilimin da ake kiran shi al-ilmu tatbiqi, ilimi na practical, na practice ba ne ba. A'a, wato kasancewar ka san yanayin da kake raye cikin shi, kana da wayewa akan zamanin da kake cikin shi, ba mutum ne wanda ke can wani ƙauye ko bai san komai ba na zamani sai ya zo ya yi hukunci. Da haka ma an ce la yufti man la ya'rifu zaman, ba za a taɓa samun mufti wanda shi bai san halayen zamani ba. Da haka dole ne mutum ya haɗa tsakanin wa'annan abubuwa guda biyu, maqasidu shari'ati, kuma ƙarƙashin su akwai usulul fiqh, akwai qawaidul fiqhiyya, sannan ilmu ahwali zamani wa ilmu ijtima', da kuma abu da ake kiran shi fiqhul waqi'. Domin me? Domin wani abu ne kuma zai ginu akan wa'annan abubuwa guda biyu. Kana da maqasidu shari'a, baka kasance mutum ne harfi ba, Domin akwai waɗanda su sun tsaya akan harf, wato zahirul ma'ana kawai. Abu idan an ce kaza, sai a ce zahirinsa kawai za su yi amfani da shi akan wato biyo za su biyo a zahiriya alƙudama wanda sun zo zamanin da can. Mutane ne wanda su kawai idan nasi ya ce kaza zahiri, a zahiri kawai za su yi amfani da shi. Alhali ko idan ka tsaya kana amfani da zahirin nasi, wani abu ma sai ya zo ya saba ma abu da ake abu da ya saba ma manufofin shari'a, ya saba ma ka'idan da Allah ya sa da cikin Alkur'ani, taisir da kuma raf'ul haraj. Na ɗaya kenan. Na biyu, ai shari'a kanta ta ginu akan jalbul maslahati da kuma daf'ul mafsadati, watan dawo da maslaha ne a kullum da kuma kawar da mafsada. Mafsada kuma shine batanci. Shari'a ta ginu dukkan, idan mutum ya karanci shari'a da ta kowane ɓangaren ta, zai same ta ta ginu akan dawo da maslaha da kuma kawar da mafsada. To mutum ya kula da wa'annan abubuwan, ba za ka iya tabbatar da wa'annan abubuwan kuma ba ka da maqasid shari'ati, manufofin shari'a wanda ta ginu ainihin ta ma akan taisir da kuma raf'ul haraj. Sannan ilimin zamani, muddin ba ka da shi, ba za ka iya yin ifta'i akan, wato ka zo da fatawa wadda take da ma'ana ba. Yawanci ma domin kai hankalinka ya ginu akan dukkan abin da bai da nassi, bai da tushe cikin Alkur'ani, haramun ne. Don haka idan abu an ce yana da muhimmanci, yana da amfani a cikin addini ko cikin rayuwa, sai ka ce wannan abun ai haramun ne. Me dalilinka? Shine ai ba a same shi cikin Alkur'ani ba, ba a same shi kuma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Annabi bai san da shi ba. To dukkan abun da yanzu muke yin amfani da shi, Annabi yake yana sane da shi, ko an yi shi a zamanin shi? Ba a yi shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk da dai akwai abu da ake kiran shi irhasat, Annabi yayi bayanin cewa wani abu zai faru, amma ai bai bayyana mana shi ba. Mun ce kuma rashin bayanin sa din wani din da manufa ne, an bar shi, an san da shi, tunda Allah ne madaukakin sarki, shine al-musharri'ul awwal, shine wanda ya zo da shari'a, kuma shi din ya san wanda ya gabata da wanda ya jinkirta nan gaba zai zo, amma bai bari ba. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Shi mai san abin da ya halitta ba, shine kuma mai tausayi, mai sanin duk abin da zai faru da can, ya faru da can, da kuma zai faru nan gaba. Ya san, a sane da shi yake, ya san da wa'annan abubuwan za su bujuro, amma ya bar su bai yi bayanin su ba. Kasancewarsa ya bar shi zamanin mutumin wancan zamanin da yanayin wancan zamanin da kuma lokacin wancan zamanin da inda mutumin wancan zamanin ya sami kansa, domin ya sama ma abin da ya tasan masa matsaloli da hukunce-hukunce, don ya sa ma kansa wato lafiya, ko ya shafa ma kansa lafiya, domin shi ya san abin da zai amfanar da shi da kuma abin da zai cutar da shi. Don haka malamai sun ce idan mutum zai yi bayani akan wa'annan matsaloli wa'anda mun ce zanniyatu dilalati ne da kuma zanniyatu subut, su ta inda suka zo ma ba tabbas, ba yaƙini ba ne ba, balantana ma'anan da suke ba da shi wato daban-daban ne, ya bambanta daga gun wani malami zuwa wani malami, daga gun wani mai bincike zuwa wani mai bincike. Kenan ba ka da daman ka ce wannan shine wato abin da aka yanke an ce shine wato hukunci akan wannan matsalar. Kenan za ka karkato ne akan maqasid shari'ati, za ka diba da cewar musulunci ya ginu akan taisir, za ka karkato daman wajen yadda, ba wajen hani ba, wajen halacci ba wajen haramci ba. Kuma akan wayannan matsaloli da yanzu gashi mun zo da bayanin su da yawa. Alqunut misali, ai akwai hadisi da ya zo a kansu, amma gashi musulmai sun rabu kansu. Akwai wanda suna qunut bayan sallar asuba, akwai wanda ba sa yi. Qabdu da sadlu duk hadisai ne suka zo suke bayyana wayannan abubuwan, amma ba ka da daman ka ce ma wanda ya qabdu ka ce masa kayi bid'a, ka ce ma wanda ya sadlu kayi bid'a, ka ce ma wanda ya alqunutu kayi bid'a, da kuma abubuwa da yawa cikin wato sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta yi bayanin su, kamar musafaha bi ghairi shahwa, wato ka gaisa da mace alhali ko baka da komai a zuciyarka, ba sha'awa tare da kai, da kuma ishtiratul wilayati lil mar'ati fi nikahi, mata bazawara wato sharɗantar da waliyi tare da ita wajen aure, shi ma ba tabbas ba ne ba, tunda hadisin da ya zo da shi hadisi ne ahad, ba hadisin mutawatirun ba ne ba. Sannan kuma ma'anan da yake badawa ba lalle ne kasance hadisun wato qat'iyyu dilalati ba. Dan haka shi ma yana malamai sun sa shi ƙarƙashin wa'annan matsaloli da zanniyatu subut, zanniyatu dilala ne, wato yake an ba su taken wa'annan wannan abu. Kenan dukkan abu da ya zo ƙarƙashin wannan, da kuma wato tabbacin wilayar da mutum ya tilasta ma yarsa wajen aure, Shi ma hadisin ya zo, amma ba hadisi ne mutawatiri ba. Sannan kuma waton a dilalan da ko kuma ma'anan da yake badawa ba ma'ana ne ƙayyadajje ba, yankakke ba, yana iya bada ma'anoni daban-daban. Sannan kuma auratul mar'ati fi ghairi salati, mace idan bayan fitowarta daga sallah, aurenta daga ina ta tsaya? Shi ma dukkan wa'annan matsaloli ana sa su ƙarƙashin abu da ake kiran shi zanniyu sibut, zanniyu dilalati, da kuma ikhraju zakatil mali, zakatul fitri fi nuqudi badalan min al-qut, fidda wato zakar fidda kai da duki kuɗi haka maimakon wato abinci da ake badawa, ka ba da kuɗi aino. To shi ma malamai suka tsaya sun sa wannan matsalar ƙarƙashin abu da ake kiran shi wato zanni subut, zanni dilala, tunda dai hadisin da ya zo bai tsaya bai kayyade ma'ana guda ɗaya ba, ya ce wannan abu idan ba a yi irinsa ba to ya koma cikin haramci ko ibaha da sauransu ba. Yana ta wato ƙarƙashin abu da ake kiran shi zanni subut. Duk wayannan abubuwan matattara ne, wato an tara su ƙarƙashin masailul ijtihad, ko malamai suka yi bayani akan la inkara fi masailul ijtihad ko la inkara fi masailul khilaf, babu kushewa a cikin matsaloli na ijtihadi, muddin baka ga abu nassi na Alqur'ani ko sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta fita karara ta ce wannan abun haramun ba, to ba ka da daman ka kushe ma mutum ka ce masa wannan abu da kake yin shi haramun, domin in ka aikata wannan abun kai ma ka aikata haramun. Diba da bayanin da muka yi cewar haramun ai Allah ya riga ya bayyana shi cikin Alkur'ani, kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai tsaya kuma a haka ba. Alkur'ani ya ce dukkan abin da na haramta shi na bayyana shi. Wa ma lakum alla ta'kulu mimma dhukira ismullahi alaihi wa qad fassala lakum ma hurrima alaikum illa ma turirtum ilayhi. Alhali ko ya bayyana muku dukkan abin da ya haramta muku sai abin da kun sami larura a ciki. Abin da kun sami larura a ciki kuma daman shi yana iya canzawa daga yanayi zuwa yanayi, daga lokaci zuwa lokaci. Don haka dabbar mushe, wato mushin alade, shi ma yana iya shigowa ciki, mushin kare yana iya shigowa ciki, duka an yadda tunda yana bambantuwa ne. Don haka Allah ya bar shi buɗe, an yadda mutum ya amfani da shi gwargwadon bukatan shi. Don haka Allah ya cire shi daga abin da ya bayyana mana shi, illa matsurirtum ilayhi. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, kamar yadda ya zo cikin hadith an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu. Halal bayyananne ne, haramun bayyananne ne. To idan Allah yana da niyyar ya haramtar da shi, to bayyana shi fa yake yi karara, ya ce wannan abun haramun ne, bai bar shi hannun mutane ba. Diba da kasancewar shi dan adam akwai shi da son rai tare da shi, akwai abu da ake kiran shi tashahi tare da shi, akwai abun da ake kiran shi almailu, wato karkacewa akan son ran shi duka tare da shi, akwai jahilci tare da shi, akwai rashin kasancewarsa ya mamaye dukkan abubuwa ta kowane ɓangare, ya san abu daga kowane ɓangare, maslaharsa ta nan da kuma ta can. Kaga wannan duk abun tare da dan adam ne. Don haka ba a bar masa hurumin wato yin haramci da kuma halacci a hannunsa ba. Allah tun da can ya bayyana komai in halal ne da haram. Sauran al'umur al-islamiyyar khamsa, alwajibu wal mandubu wal ibahatu wal makruhu wal haram, guda biyar ɗin nan su ne ya bar su, kuma duk wa'annan suna shigowa ƙarƙashin usulul fiqh da kuma fiqh wanda malamai suka bayyana mana shi da yawa. Sannan su kansu din suka yi wato saɓani a ciki, sannan ba su taɓa ce ko mu almajiransu ba wannan hanyar nawa shine yankakke wanda baya karɓar shakka. Kai an same su ma suna kushe mu almajiransu idan sun sami ingantaccen hadisi, su jefar da wato akan su jefar da ra'ayinsu su yi riko da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Malik ibn Anas sun ce idza sahha al-hadisu fa huwa mazhabi, duk inda hadisi ya tabbata to wannan shine masabata. Imam Shafi'i kuma yana cewa idza sahha al-hadisu fadribu bi ra'yi urd al-ha'id, idan hadisi ya tabbata to ku yi bugu da ra'ayina akan bango, ku jefar da shi can, ku yi aiki da hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Don haka muna fatan Mun dan yi bayani akan abu da ake kiran shi a nususun zanniyatu subut, zanniyatu dilala, wanda shine mataki na farko. A darasi na gaba za mu yi bayani akan mataki na farko, shine zanniyatu subut, nususun zanniyatu subut wa qat'iyatu dilala, wanda shine zai zo a mataki na biyu, duk akan matsaloli da ake kiran su almasailu almansusu alaiha ƙarƙashin usulul fiqh ko kuma sa'i maqasid shari'ati, insha Allah bi iznillah. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.